Yawa.
Na gode.
Akwai taliya ko? Ɗauko taliya sai mu je.
Taliyar wa? Taliyar wannan zan ci? Allah ya sauwaƙe.
Akwai to shinkafa da wake da ta ɗora mata.
Wallahi baran ci komai nata ba, in mata ce mu daina cin abincinta. Ka duba fa, abinci ake girki tun daga titi fa muke jiyo kauri. Ashe ma wai daga nan gidan ne fa ake wannan girkin. Ka sani ko wani abin aka saka aka ce mata in ta fara abinci sai kanzo kanzo tukunna za ta ɗauko. Wa zai ci abincin gidan nan?
Ai ko ba zan ki shawarar 'yan uwana ba.
Yawwa.
Tun da Umma ta ce mu dinga zuwa can muna cin abinci. Idan na yi siyayya kayan abinci masu in dinga raba rabi.
Wallahi
kai can nan rabi. Mu je gidan Umma mu ci.
Yawwa, mu je.
Inna lillahi wa inna
Akwai hisabi a ran kiyama, za mu mace duk daren daɗewa.
Salamu alaikum, Abba.
Ah, kai, Kabir.
Ya gari, ya gida?
Wallahi lafiya da kake?
Ya harkoki?
Lafiya da wallahi.
Ba ku kuma ka leƙo ba, shiru.
Wallahi, ya amaryar?
Amarya kan tana nan, ina gasa mata aya a hannu.
Wai kai yanzu Kabir, kana so ka gano cewar duk wannan matsalolin da kuke tare da ita yanzu babu ita, ta kau?
Tun yaushe? Ai labari ya zama shuɗaɗɗe. Azabtar da ita nake, gasa mata aya nake a hannu. In ka ga irin hora ta da nake, Abin sai ya baka mamaki.
Allah. Kabir, to in baka shawara mana.
Ina jin ka.
Me zai hana ka sake ta?
Bilkisu zan saka?
Yi mana. Ai akwai wani shirye-shirye da take yi a bayan idon ka wanda kai baka san da shi ba.
Gidan yana da ba ta fitowa ba. Ta yaya za ta yi wani shirye-shirye? Kulle ta fa nake in zan fito.
Kulle da kake?
Kulle ta nake in zan fito.
Eh, Kabir.
Na'am.
Ka sani rana dubu ta ɓarawo ce. Rana ɗaya tak ta mai kaya ce.
To ai ni ne mai kayan. Ai ni ne mai kayan.
A'a, ni da gaskiya rage ma ne.
Da Allah ka bar wannan magana. Ka samu lokaci ka leƙo ka zo ka yi kallo domin ka ƙara bada labari.
To shikenan.
Sai ka zo.
A da lafiya.
Allah ya sa.
Su Kabir, lafiya ta samu ashe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, waye?
Balki ce.
Wace Balki?
Balkiyar gidan Malam mai rufa ne.
La. Balki? To ya kike a birnin?
Wallahi lafiya kalau, Dan Ladi. Dan Ladi, dan Allah wani taimako nake so ka yi min.
Matsala kuma?
Ka san babanmu baya riƙe waya, baya taɓa amfani da waya.
Eh, na sani.
Dan Allah to ina so ka taimaka ka kai mishi waya unguwarmu.
Kin ga Balki, yanzu ina gona. Amma ki bari yanzu zan ƙarasa gida sai in kai mishi.
Yauwa, na gode Dan Ladi, yanzu fa.
Yanzu yanzu? To shikenan. Jira na mintuna kaɗan. Kin ji ko?
To sai na ji ka.
To babu damuwa. Balki ta kira? To Balki, me ya faru take nema haka gaggawa? Bari in bar fatanya na ma'ana.
Ai matsalata ta zo ƙarshe. In dai babanmu ya san wannan abu.
Malam. Malam, malam. Malam.
Eh, ya ake?
Bilki ta kira ni.
Bilki, Bilki ata?
Ta ce in kawo maka.
To.
Bari in kira ma ita.
To kira wuta. Allah iko yake.
Har ya mace kenan.
Hello? Bilki? Ga baban.
Hello?
Baba.
Bilkisu, me yake faruwa?
Baba, sun karya sihirin nan baba. Sihirina na mallakan miji. Baba, ka ga wulakancin da yake min dan Allah. Ka ga yadda yake tozarta ni kamar wata yarinyarsa.
To ba damuwa. In dai ke ƴata ce, insha Allah ba mai miki haka zauna lafiya. Ba matsala, za a duba a gani. Insha Allah.
Yau, na gode baba.
Eh, yana zuwa, yana zuwa. To gashi.
Salamu alaikum, Balkisu.
Na'am baba.
Kar ki samu wani damuwa, kwantar da hankalinki. Da layin sarkin mayu suka yi amfani, amma sihiri ne, insha Allah wannan sihiri za mu kare sihirin. Tunda dai ba da ayar Allah aka yi amfani ba. Yawa mu ayar Allah muke tsoro a rayuwarmu. Yawwa, amma wannan sihiri insha Allah za mu karya shi. Ina da kurman laya wanda insha Allah in aka yi amfani da ita ya tsallaka, ƙarya ta ƙare.
Yauwa baba, na gode.
Tunda kina da waya na da waya, zan ba shi layar ka miki har birni insha Allah. Insha Allah in dai kika samu laya da tsallaka, to asirin Zai dawo har abada kuma bai sai sake miki wani abu ba. Eh, za a kawo miki, ana kawowa. Da hagu, da hagu za ka bata in ka je. Ka ji ko? Bari a ba kuɗin mota ka je, in ka je sai ka kai mata, ka ji ko?
To.
Don Allah ya hanzarta a kai mata.
To baban Bilki.
Ya hanzarta a kai mata. Da hagu za ka karɓa. Yawwa. Ga larin ka kai mata.
To.
Ta sa ƙarƙashin ƙofa inda zai tsallaka.
Eh.
Kuma in ya tsallaka, asirin da ta yi mai zai dawo, kuma bai sai sun karya ba in ba sun yi amfani da ayar Allah ba.
Na.
Kar ba ka manta, da hagu za ka bata.
To baba.
To shikenan, da lafiya, Allah ya kiyaye ka. Allah ya kiyaye ka. A'a. Yanzu za a yi tare za a yi haka? A yata? Anya! Kai, magana nan da sake.
Kaga wannan da kake gani, wallahi ba ƙaramin damke ba ne ba. Sai takalmin kan nan. Muna zaune har kana tsayuwa da takalmi.
To
Wai kai har wani tausayin shi kake ji ne?
Ai Allah.
Kanwar shi ce fa ta yaye shi fa. Wannan in ya samu dama, kaga yadda yake wulaƙanta ni a gurin nan, kaga wurin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki ma kake ce mishi.
Wallahi tausayin sa nake.
Dalla ka daga tsintsiyar nan a hankali, mu kake wa shara kana mana sama sama.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ya Kabir.
Na?
Kadda abin ya daɗa dawowa.
Ba wallahi, gidan ne ya datti. Wannan baƙonmu ne. Baƙonmu ne kamar mai mutunci ne a riga, mai daraja ne wallahi. Ba ga yadda ake girmama shi ba, ni ma da ya zo ina ta girmama shi. Dan Allah gaishe shi, zo ka sun kuya gaishe shi.
Haukata ka.
Zo ka sun kuya gaishe shi dan Allah.
Allah ya sauwaƙe. Wai ya kake min irin wannan? Yanzu ke saboda ke azzaluma ce macuciya, sai da kika ƙara yin yanda kika daɗa dawo da asirin da aka karya? Yanzu abin da kike kin yi daidai?
Kai shashasha ne, ban da lokacin magana da
Ka ji ko?
Dan Allah ka gaida shi.
Kin ƙara haukata ka. Wai wa zan gaida?
Kai!
Eh?
Kai wanda irin fitsararre ne, kana gani na a zaune muna magana da matar shi, kana ƙani ba za ka iya gaida ni ba?
Kai?
Zai yi, zai yi wallahi, yana da
Amma wannan kama raina min hankali.
Yana da ladabi wallahi, zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yake shirin faruwa da Kabir ne? Akwai wani abu.
Saboda tsabar rainin hankali, wai sai yanzu kike haɗa wuta ma za ki ɗora abincin. 12 na rana, maimakon a ce 12:30 a gama girkin abincin rana. To ki yi da sauri ki kunna wutar. Kuma kika ji gwalgwalo, kin ci jagwalgwalon ki ke kaɗai. Doya ma zan dinga bari ina kawowa kina daka ta a gidan nan wallahi, tunda baki da mutunci.
Assalamu alaikum.
Ah, alaikum salam. Kamal? Sannu da zuwa.
Na kwana.
Lafiya ƙalau.
Lafiya?
Wallahi lafiya lau.
Ah, yanzu za ta ɗaura girkin ai.
Ashe dai lafiya lafiya gida.
Ya lafiya ƙalau wallahi.
Wallahi yaya, wani irin mafarke mafarke dai nake yi haka marasa daɗi. Kuma a kanka ne ma wallahi ne wannan mafarkin.
Za mu shiga ɗaki ne ko kuma?
A'a. Kawai ni shawarar da zan baka, ina ganin ka sake ta kawai.
Saki
Ka saki ita mafarkin nan. Saboda wallahi na ɗan yi mafarkin ta ƙare ma wani asirin ne.
Aba, aba, me aka yi da maza in ji karya? Ni har akwai wata ƴar iskar mace da ta isa ta yi min sihiri? Ai ba wata mahalunkiyar mace bil adamar za ta fito ta mun asiri ta taka ni ina ganin ta. Sai dai mafarkin.
Ai kana yawan faɗan hakan, to kaga wancan ma tsautsayin da ya zo ya gifta ta zo ta yi ta azabtar da kai. Ka san matan nan wani lokaci, musamman wata ka riga ka gane halin da ake ciki, ko ita ma kaga za ta iya ƙara yi maka.
Allah shi ƙara. Gwanda ta zauna a haka a dinga azabtar da ita. Iya hakan ma da nake ganin ta ya wadatar. In aka sake ta kuma ai mu muka faɗi, mu muka cutu. Sai Sai amin dariya.
Ya ka ɗan dinga mata kara, kana ɗan magana ƙasa ƙasa, amma ka dinga mata wannan cin fuska ne.
Ban gane kara ba. Wani cin fuska? Ni da gidana har akwai wata malukiyar da za ta zo ta kaɓa min sharaɗai. Mu dinga magana haka sai daga kowa ya ji a maƙota. To a maƙotan ma bai san kunya ta nake ba. Ban ga munafiki ne, zan dinga yin raɗa?
A'a.
Ni ba na raɗa. Yawwa, haka za ta zauna a gidan nan. Ki da Allah tukunya take, je ki ɗauko tukunya ki ɗora.
Ta ƙi kamawa ne, ina jin. Babu kalanzir ne?
Ba ta sa kalanzir, wannan take saka leda. Ki sa leda ya kawo ya kama a haka.
To ni ya barin koma, dama na zo ne in ga lafiya dai ko wala, tunda na ga lafiya ita ce take ta.
Lafiya kalau. Ya umman, lafiya ta kalau ba?
Ita ma lafiya lau.
Gaisawa, Allah sarki. In na dawo daga kasuwa zan biyo ai.
To shikenan.
Yau da yake hutu ne shine na ce sai la'asar zan fito.
To ba mu. Allah ya tsare.
Amin ya Allah. Ka gaida umma da Allah.
Za ta je insha
Na gode. Dole sai kin gaya masa sai an jima ko an sa ki ne, ba ma son shi shigi da Allah. Wannan dan uwana ne, ba dan uwanki ba. Ba na so.
Bawan mata ya zamo bawan matarsa. Kuka mata, kuka mata, kar ku cutar da mazajenku. Akwai hisabi a ran kiyama. Za mu mace duk daren daɗewa.
Yawwa, mai gida, nan ne Kureke.
Nan ne Kureken?
Eh, nan ne.
To bari in kira ta.
Waya ta ce ai mai ƙara. Ɗan Ladi ne ai. Salamu alaikum, Ɗan Ladi.
Balki? Eh, gani na shigo unguwarku, Kureken.
Oke, ka shigo Kureken? To shikenan, ina akwai wani layi za ka shigo. In kun shigo cikin layi za ku ga daidai gidan bulo, ku tambaya gidan bulo.
Gidan bulo zan tambaya?
Eh. Shikenan, sai ka iso, Ɗan Ladi.
To, mu je gaba, mu je gaba. Mu je gaba. Gidan bulo.
Wayyo Allah kai! Uba. Layata za ta iso yau. Sai ga wulakanci, ba ni har yake cewa ba wai akwai wata shegiyan da za ta yi masa asiri ba. Zai ga mahaukaciyan bafulatana, ban nuna mishi haukan ba, yanzu zan nuna mishi. Hello, Ɗan Ladi.
Gani a gidan bulan. Ki turo yaro ɗauke ni gaskiya. Na kasa gane gidan.
Ɗan Ladi, ba zan yi, baka sani ba, akwai matsala, ba zan iya turo yaro ba. Saboda wannan mutumin ko leƙe fa baya bari ne fa. Wallahi ba zai yi ba, sai dai ka yi haƙuri in taimaka kwatance har Allah ya kawo ka guri. Idan ka tafo ka tambayi gidan Balkisu mai sai da magani. In an nuna maka gidan, in ka ƙari sosai ka kira ni.
Abokina, dan yi haƙuri. Ta ce min gidan yana nan gaba.
Ok, to amma gaskiya wuƙa daga gaban nan dai na ƙara gaba kaɗan. Gaskiya juya zan yi, saboda na gaji, unguwar nan ba ta da kyau.
Haba abokina, ko ku me yasa kuke haka ne masu adaidaita tsohon nan? Kai haƙuri mu je, ba za a rasa yadda za a yi ba, mu je.
Allah, Allah ka sa Ɗanladi ya gane gidan nan. A Ɗanladi, Allah ya sa dai ya gane gidan nan, Allah ya ƙaraso da shi lafiya.
Ke! Ɗan Ladi kuma? Waye kuma Ɗan Ladi? Har kike murna, kike farin ciki, rabe da ga kina wani nishaɗin har na manta. Waye Ɗan Ladi?
Wani ɗan uwana ne daga ƙauye muka yi waya da shi yana zuwa.
Wani ne ya taho daga ƙauye ya zo garin nan?
Eh.
Baki sanar da ni ba saboda ke mahaukaciya ce, ba ki da hankali, har wani ya taso daga riga ni ba a sanar da ni ba, ni da gidana a ce wani zai zo. Kawai dan iska sai ya taho min gida. Ya zauna kawai sai a dinga dafa ana ce da shi, ba a sanar da ni ba. Ba ni wayar take.
Ya fa.
Duk wayar da na bar miki ne shi yasa har kike waya da mutanen ƙauyen kike sanar da su abin da yake faruwa. In ba a isa ba ma kin ba su labarin abin da ke faruwa a cikin gidan. A gwanda in kashe ta, idan na kashe ta sai a samu sauƙi.
A'a wallahi.
Yawa.
Dan Allah.
Billahi lazi gwanda in kashe ta sai a samu sauƙi. Tunda na fuskance ki ba mutunci gare ki baki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku. Hai, yanzu ya zan yi kenan?
Yawwa mai gida.
Na'am.
Mun zo nan ne. Ka kira ta a waya ka ji me za ta ce. Mun zo nan ne yayi.
Bari in kira ta. Kai. Abokina kaga na kira waya a kashe.
A kashe?
Amma bari in ƙara gwada. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi a kashe.
Ko dai ƙarya take mana.
Kai, Bilkisu yar uwata ce. Ba za ta mun ƙarya ba wallahi. Bari dan ƙara gwada magana. Wallahi a kashe.
Kaga sai dai ka sauka a nan. Dan ni gaskiya na gaji wallahi, juya zan wallahi na gaji. Wannan ba kyau ne da ita ba.
Babu damuwa. Nawa ne kuɗin naka?
1000 za ka bayar.
1000?
1000 za ka bayar oga.
A da Allah ka faɗa min gaskiya dai abin da zan baka.
1000 za ka bayar, ai mun yi yawo saboda ko dan yawo ce yawo sannan
Ko na san ko kuka faɗa ba ku san ma ku rage ko ku tsaya kun kafe kenan. To gashi.
Godiya nake.
Na gode.
Ta.
Akwai hisabi a ran kiyama, za mu mace duk daren daɗewa.
Bilkisu. Bilkisu. Bilkisu!
Na'am.
Dan na karɓo shi ne gaba ɗaya hankali ya fice ma daga cikin gidan nan? Mai ta magana kina ta tunani? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya haƙuri.
To yanzu ki ɗan ɗora min ruwa zan yi wanka da Allah. Sora idan kika je kika ɗora, in kika gama ki barbaɗe barbaɗen da kika saba. Tunda na fuskanci hankalinki yana kan wannan baƙo. Kun yi alamar wata sarƙa-sarƙa, akwai wani makircin da kuka ƙulla saboda na ruguza da shi, shi yasa gaba ɗaya hankalinki baya cikin gidan nan. Je ki ɗora min.
Barbaɗe barbaɗe kuma ranka ya daɗe. Ni ai ba zan taɓa zaluntan ka ba. Ka yadda da ni barantana in zuba maka wani abu ba.
Wancan na baya da kika yi shawara kika yi da ni ko kin kira wani kin faɗa mai? Je ki ɗora min ruwa! Mahaukaciyar bafulatana banza!
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Abokina sannu.
Yawa sannu.
Dan Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Dan Allah, a wannan rukunin unguwar, da Allah ka san gidan wata malama Bilkisu mai sai da maganin gargajiya, maganin maza haka, maganin basir, maganin atini da maganin shawara, har da maganin rana ma tana saidawa? Dan Allah ka san gidan?
Kuma akan wannan layin aka gaya ma?
Eh, a kan layin nan aka ce mun mana na rukuto na shigo ciki ciki haka akwai gidan bulo, sai in tambaya in ji. Muna waya da ita kuma na sake kiranta sai na ji layin a kashe. To shine ce bari in bi layi layi haka yana dan tambaya, ba mamaki ko sai in zan dace.
Gaskiya ni dai a layin nan ban san shi ba. Sai dai ka ƙara gaba ko Allah zai sa ka samu wanda ya san gidan. Gaskiya dan ni ban san Akwai gidan bulo ma a gaba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
In ka je nan sai ka ƙara tambaya ko za ka Eh, nan gaba kaɗan in ka zagaya baya haka akwai gidan bulo.
To kenan gaba kaɗan?
To sai ka ƙara tambaya ko Allah zai sa a dace.
To Na gode. Kai. Inna lillahi.
Bawan mata, bawan mata, ya zamo bawan matarsa. Kuka mata, kuka mata, kar ku cutar da mazajenku, akwai hisabi a ran kiyama. Za mu mace duk daren daɗewa.
To, ita wannan daga ɗora ruwan zafi kuma haka har bacci ya ebe ni na farka? A'a. Bilkisu! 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 Yanzu ruwan ne kika ɗora shi sai da ya ƙone tas! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan wata ma masifar ce aka faɗa miki a wayar, ki cika tukunya da ruwa, ki bar shi sai ya ƙone, to wallahi ba abin da zai same ni. Masifar ki da bala'in ki da kutun ki, wallahi na fi ƙarfin ki, Bilkisu. Ki je ki zuba ruwa ki zauna kina gaban tukunya sai da ruwa ya ƙone. Bari in tafi gidan Umma na je ne wanka a can, tunda dai na fuskanci wata masifa ce ke gudu. Shiryawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, wannan kamar shine wanda na gan shi a mafarki. Kai, wallahi shine. Kai, abin mamaki, abin al'ajabi. Wallahi wannan mutumin na taɓa ganin shi, amma a mafarki. Ya aka yi shigo garin nan? Allah mai iko. Yau ga za a yi in ga abu a cikin mafarki kuma in zo in gan shi ana. Wannan mutumin ina jin akwai wani abu. Abin nan da yake ta faruwa ya fara damun tunanina. Wannan mutanen ko dai aljanu ne ne. Ya kamata duk yanda za a yi Yaya Kabir ya samu ya rabu da wannan matar. Cikina na nuna min kamar akwai wani abu da yake shirin faruwa. Amma shi taurin kai ya ƙi yadda.
Saboda yana zuciya da ita, lalle shi sai ya rama abin da ta mai. Ta rabu da ita, ya batta da halinta. Amma wallahi wannan mutumin shi ne. Allah ya sa hakan shi ne, Allah ya sa alheri ne da yake shirin faruwa.
Yawwa, ga wani ma. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kai? Malam.
Abokina, dan Allah tambaya nake yi.
Allah ya sa na sani.
Dan Allah, kaga duk na zagaye rukunin unguwar nan ina neman gidan Bilkisu mai maganin gargajiya. Tana sai da maganin basir, maganin atini, da maganin rana, da maganin sanyi.
Kaga Tsaya. Bilkisu fa kace?
Eh, mai magani ba.
Tana sai da magunguna.
Eh.
Asalinta ƴar ƙauye ce ko?
Eh, ya ƙauye ce ma. Ita ce take min magana a hanya, to ina so in kira ta kuma wayarta ta ɗauke. Ba na samun ta.
Amma kai ne ɗin me ya haɗa ka da Bilkisu kake neman ta?
Wallahi dan uwanta ne ni, na zo daga ƙauye.
To. Lafiya dai ko?
Lafiya lau.
Anya kuwa. Kana ji ba?
Na'am.
Tunda Bilkisu kake nema, ka ce kuma daga ƙauye kake ko?
Eh.
A ƙauyen su kake ka zo gunta.
Eh, daga ƙauye nake.
To, Bilkisun da na sani ba a nan haka take ba gaskiya.
To.
Dan dai ina dai jin wata dai Bilkisu tana sai da magani, amma abin da za a yi, ka bi wannan layin sai kai haka.
Eh.
Idan ka miƙe, za ka ga wasu 'yan garuwa ka na gun da ake sai da ruwa, sai ka ɗan tambaya a nan haka haka.
Eh.
Ƙila za ka iya dacewa.
To. Kwana ta farko ko ta biyu?
Wannan dai wacce ta yi hakan nan, idan ka miƙe za ga wasu masu ɗan sai da ruwa hakan nan, 'yan garuwa haka ana ɗiba ruwa a bohol, sai ka tsaya ka tambaye su.
Eh. To, na gode.
Wataƙila za ka iya.
Na gode. Inna lillahi wa inna ilaihi. In na zagaye garin nan.
Kai, wannan abun al'ajabi, abun mamaki, me ke faruwa ne haka? Gaskiya ya kamata, ina jin gida ya kamata na je in sanar da Umma duk wannan abu.
Yawwa, mai gida.
Na?
Ina wuni?
Ai lafiya.
Dan Allah tambaya nake.
To Allah ya sa na sani.
Gidan wata malama Bilkisu mai maganin gargajiya.
Bilkisu kuma a nan layin?
Eh, mai maganin gargajiya haka, tana sai da maganin sanyi, maganin basir, maganin atini da maganin rana.
Ita Bilkisu?
Eh, ita. An ce min ko nan layin ne haka ko nan layin ne. Ina gare nan layin ne.
Kai ɗin me haɗin ka da ita?
Eh, ni ɗan uwansu ne, na zo daga rigarsu.
Oh, ko kai na ji kuna waya da ita?
La. Wallahi ga yana ta ƙoƙarin kiranta layin ta a kashe.
Kai dakata. To ni mijin Bilkisu ne. Ka san me zan gaya maka?
A'a.
Kar ka saki na ganka akan layin gidana ko in ganka a cikin gidana. Shawara da zan baka, ka ibi naka ina ka ka koma riga kar dare ma. Saboda idan dare maka ko za ka kwana a titi. Ka ji me na gaya ma?
Amma sako
Kai ba baki kan saki ganka a layina. Ka koma ba za ka ganta ba. In Bilkisu ce.
Sako fa kawai zan baka.
Abin da na gaya maka kenan. Kan yadda in da in same ka a nan kan layi.
Okay. To mijinta. To mijinta amma a'a. Kai yaron nan. Zo mana. Dan Allah. Ina ne gidan wannan mutumin da muka yi magana da shi yanzu?
Nan za ka miƙe kai kwana za ka.
To na gode kaji. Zai ce in koma. An bani saƙo in kawo mata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah sarki ɗan Ladi yanzu yana ta gararan ba na sani a cikin garin nan, bai san ina zai yi ba. Gashi an ƙwace min waya, na shiga uku. Hai. Ya Allah ka sa ya gane gidan nan.
Yanzu haka wannan azaba, wannan sarkin azaban ne ya dawo, na sani kai. Ya dawo gidan shiga. Waye?
Dan Allah, nan ne gidan Bilkisu mai maganin gargajiya?
Ɗanladi!
Bilkisu?
Inna lillahi. Ɗanladi, ya kai ka gane gidan nan?
Kinga, wallahi Bilkisu na sha wahala. Kusan duk sai na tambaye mutanen unguwar nan. Sa'a ne ma wani yaro ya kwatanto mu unguwar nan naku na zo wallahi.
Inna lillahi, ya haƙuri, yanzu zo mu je ka zauna ka huta tukunna.
Kai, lallai ma. Ai wannan bawan Allah in masa wani in ce kada in sake in gashi a gidana, shine har yake tambayar yaro ina ne gidana. Kai. Lallai ya kamata in ɗauki mummunan mataki a kansa wallahi.
Sannu.
Na sha wahala a garin nan. Na sha wahala a garin nan. Am kina ji? Abin da malam ya ce gashi.
Yawwa kai.
Wannan da kike ganin ta.
Eh.
In dai kika saka mai ya tsallaka ta. Wallahi an gama ni.
Ba ni yana ta miƙa.
Da hannun hagu ya ce. Ba ki gani ba da abin da na baki ba. Yawwa.
Kai, masha Allah. Ai in dai babana ne. In dai babana ne ya bani abu, wallahi bana tantama a kansa.
Sai dai ki dinga maganar baba, amma kin manta da irin wahalar da na sha. Wallahi tsaya ki tsaya tsaya ran Allah ki ji. Kin ga tun da na shigo unguwar da ku kika ce mu idan na zo gidan bulo, gidan bulo na gani, kace idan kika wuce gidan bulo za ka ga waye. Na tambayi wani yaro ya ce min yi gaba. Ina ne da Allah gidan Hajiya Bilkisu mai magani? Ina tambaya sai a ce min yi gaba.
Allah sarki ɗan Ladi, ka yi haƙuri, kar fa ka ga yana dariyanka kawai da kana maganan ne na gani irin kaman ka tuno can garin mu ƙauye ka wani baje kafa.
To Mutumin da ya gaji dan Allah ba dole ki gan shi ya washe washe ba, dan ma ban samu dama ba da kwanciya yi.
kana ta famu.
Kin ga da ƙyar na samu wani yaro a nan bayan layin nan naku. Kafin shi ma mun haɗu da wani, amma shi yaron yana tambaye shi da ke cewa da Allah ina ne gidan Hajiya Bilkisu mai magani, ya ce idan na shigo layin nan zan ga wasu gidaje guda biyu da gate. Na ga gidan kuma gate ɗin ɗayan mai ashkala ne, sai na ga mai bakin nan. Kin ga dai ƙarshe na zo na samu gidanki.
Ya haƙuri. Duk wannan abun da ya faru wallahi wayata ce da aka ƙwace. Ya fi ƙwace wayata fa ya fita da ita fa. In ba dan haka ba ai ba za ka sha wannan wahalan ba. Allah ma ya taimake ka, wannan babban gari haka ba kaman can ƙauyen mu ba ne ba da ka tambayi waje kawai a nuna maka ba.
Wallahi kina ji ko. Raina ya matuƙar ɓaci wallahi.
Inna lillahi wa inna. Ina ba tunanin shine fa ya.
Shine? Kada na haɗu da wani mutum ya ce kada in sake in zo gidan nan ba.
Ka haɗu da shi?
Yi wani rabulin kaya.
Fari.
Yi shi ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shi kenan. Wallahi shi ne. Ka ɓuya nan. Ka ɓuya ka tsaya. Ka fa kai magana.
To.
Ina zuwa. Ina zuwa.
Me kike kullawa nake ta bugun gida na jiki shiru?
Ya haƙuri, ba na jin daɗi ne wallahi.
Ba gani ba jin daɗi ba, wani irin ba jin daɗi? Na haɗu da ƙauyen nan a waje yana ikirarin daga riga yake ya taho da saƙo. Za a zo a kashe ni kenan. Na san tabbas ya zo gidana. Tun da na ga yana leƙe yana tambayar yara ina ne gidana, zai zo gidana.
Wallahi wallahi Allah bai zo ba.
Zan duba. Ni za ki mayar ɗan iska ba ni da gidana ba san.
Wallahi Allah.
Wannan hular ta kanin babanki ce? Ko ta waye?
Wani yaro ne ya zubar min da shara, ni ban ma gani ba, manta shi ya.
Ke ruwan baki! Wannan hular na ganta akan ba ƙauyen nan wallahi. Ni na ki ce ba hular ta bace, to hular waye wannan din? Ta wace?
Wallahi na yaro ne, Allah da ya zo ɗiban shara.
Ba za ki faɗi gaskiya ba kenan ko?
Wallahi Allah da gaske nake.
Ni fa na riga na san komai.
Kafin fa ba ƙauyen nan ya kawo masifar da za a kashe ni, gwanda ni na kashe ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah. Na shiga uku, me ya shiga ya ɗaki?
Kin ki faɗa ko? Ba za ki faɗa mun gaskiya ba? Ki faɗa mun gaskiya, waye shigo gidan nan?
Baya nan.
Waye shigo mun cikin gida?
Wallahi baya nan. Na shiga uku, inna lillahi wa inna ilaihi.
Ba za ki faɗa mun gaskiya ba ko? Ba za ki faɗa mun da shigo gidan nan ba ko?
Wallahi bai zo ba.
Kwanan ka ko ya ƙare. Wallahi kwanan ka ya ƙare. Me ya faru? Bilkisu?
Wayo.
Me ya faru?
Bayana ne. Inda ka kwaɗa min sandan nan ne zafi yake min ciwo.
Zafi yake miki?
Wallahi da zuma da zan yi wanka da ƙyar kai ka gani sanda na sa magani.
Magani? Ina maganin yake?
Yana can cikin falo can ta bayan kujerun nan.
Kina jin daɗin kika shafa maganin?
Eh. Wayo ba.
Ke ba ba kan wani rainin hankali, ki san wani magani da wasu kujeru. Sai duba maganin ruwa nake na rasa. Wani magani da bayan kujeru zaki san wani magani?
Akwai maganin mana ba kawai dai.
To yana ina maganin?
Ya ma lafa kawai.
Ciwon ya daina?
Ka je ka duba tun da ni ina matsayin matarka baka yadda da ni ba.
Ban gane ban yadda da ke ba. Mutumiyar arziki ce ke? Ko ta adana ce ke?
Amma dai ka san ba zan cutar da kai.
Ban gane ba, duba baki. Bari in duba din. Bari in duba. Amma ni na tabbatar wannan bakawai ya shigo cikin gidan nan.
Wallahi baya cikin gidan nan. Ba gashi ka dudduba ba, ka gan shi ne? Shikenan ni yanzu ba yadda tsakanina ni da kai kenan.
Abin nan yana bani mamaki. Ga hular ba ƙauye na ganta a kansa. Da na baro gidan Umma na taho da zan zo gidan nan na ƙara juyawa. Na ce bari in je in karɓo wayata a caji.
To wallahi dai ka gani baya.
Amma a ce min wai ba ƙauye ne ya zo gidan nan ba.
To da baka gan shi ba da yana cikin gidan nan, baka dudduba ba ko ina ka duba. Ka gani ne? Eh? Gaskiya ya kamata a ce ka yarda da ni. Ka san fa ba zan cutar da kai ba fa.
A'a, ai ba zancen cutarwa nake magana ba, maganar ba ƙauye nake. Cutarwa Allah na tuba astaghfirullah, mace a bayyana ce. Ai mace ba a bar yadda ba ce, ni na san me na ji a baya. Ni ai na san da mutum a gidan nan. To kwanansa ya ƙare. Munafukar banza.
Gani Allah.
Bilkisu.
Na'am.
Wai ke wace irin gidajiya ce? To ki sa mai layin da kawai a bakin ƙofa yana tsallakawa. Haka gaba da shi.
Kin ƙi ki faɗa min gaskiya ko?
Ɗan jakar uwa ya ji aikin malak. Ya ji aikin malak.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kake daga mutane murya?
Baby. Wai da ko kanan me aka yi da wukan nan? Baby.
Kai ka ɗauko ta sai ka je ka mai da ita inda ka je ka ɗauko ta.
Oh baby. Oh baby. Oh baby.
Ka gani ko?
An ga ma malam wasa ne?
Ah, baba na wasa ne? Aikin baba na wasa ne?
Dama malam ya ce ma ana gamawa mai da bai kashi.
A riƙe ka adana layan nan.
Kinga, amma fa ni ban ga ta zama ba. Yanzu haka zan koma gida don ci gaba da kula da shukokina.
Ok, tafiya za ka yi? Kaga! Ka je ka zauna a ɗaki sai ka ce ɗakin uwarka. Me kake ji a ɗaki? Sanyin ɗaki ya ɗebe ka, tafiya zai bashi kuɗin mota.
Ai ni akan ƴan uwanki babu abin da ba zan iya mallaka musu ba. Gidan nan ma zan iya ba ƴan uwanki. Ya za a ɗauki kuɗi da hannu na bashi sai dai ya caje ni, ka caje ni ɗan uwana. Ai ni ina girmama ɗan uwana, zan baka duk abin da yake duniyar nan da abin da ke cikin ta. Caje ni wallahi ka nutsu mana. Eh, ai na nutsu wallahi.
Ka daina mai iko a ka.
To baby. To baby.
Duba. Ka ɗan Ladi, saki jikinka ka ɗebi duk abin da kake so.
Ai tsoro nake ji gaskiya.
Me?
Da caji caji.
Duba, ɗauka.
Ina ƙaunar ku wallahi. Har riga ma ina ƙaunar ta wallahi, ina ƙaunar Fulani.
Duba ko ina. Kai dala kai shiru, ina magana kana magana.
Ba za ta ihe ni ba.
Ai ni ina ƙaunar ku. Wallahi ina ƙaunar ku, zan iya ba ku komai rayuwata wallahi, ko rayuwata ce.
Uku.
Biyar ne, 5,000 ne wallahi.
5,000 ne.
5,000 ne wallahi, 5,000 ne wallahi.
Shi kenan?
Eh, to gashi.
Eh, haka ne.
5,000. Yanzu ka san me zai yi? Ai ba nisa ƙauyen nan, kawai ka ɗauki 2,000 ka ban 3,000.
Awa Allah, 3,000 zan ne baki mun. Wallahi 3,000 zan nan zaki ɗauki 2,000.
Kai shikenan ma da ni ka gaya min komai. Wallahi ka ga.
To amma baby, to an je tafi ba a ba shi abinci ba. Ba abinci ba. Bai ci abinci ba, dan Allah a ba shi abinci.
Kaga. Sai dan za zauna ka yanka kanka ka bashi. Ka je ka raka shi mana.
To, za ka tafi? Takalmi. Dan Allah, ka ce na gaida baba.
Allah da Allah ya tsare.
Ina gaida baba mai ruhanai.
Inna lillahi wa inna Allah.
Allah ya samu abin hawan nan.
Ah. Kana ji? Eh, kar ka damu.
To,
ya kamata koma gida ka je koma gurinta.
To dan Allah dan Annabi akwai abin da nake so in faɗa ma. Dan Allah dan Annabi idan ka koma riga kar ka sake ka gaya musu ka zo gidana baka ci abinci ba. Dan Allah, saboda abin kunya ne a ce ka taso tun daga riga ka zo har gidana ban baka abinci ba ko ruwa baka sha ba. Dan Allah kar ka faɗa musu kaji.
Kar ka damu, kar ka damu. Zan gaya ba zan gaya musu haka ba.
Dan Allah dan Allah kar ka faɗa musu kaji.
To shi
In Allah ya dama na samu lokaci wallahi zan zo har rigar, zan zo in baku haƙuri.
To zan gaya malam insha Allah.
Zan zo in baku Dan Allah sai na gaida baba mai ruwa.
Zan gaya malam. Ya ji insha Allah.
Ka gaida gida.
Ya ji.
Allah ya tsare.
Wa alaikum
Sanni baby, sanni baby.
Yawwa.
Na raka shi ya tafi wallahi. Mai kirki.
Uban wa kake ta washewa baki haka ne? Kaga, ina wayata?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na yi dace Allah sarki. Bagobiri gidan haɗa kashi. Bagobiri.
Ah. Riru.
Nake sai Allah sa a same ka, naga sai a ta zuwa ba a samun ka.
Wallahi talla wani lokacin ne duk gabaki ɗaya na tafiya kasuwa wallahi.
Allah lafiya. Allah sarki, ya harkokin?
Wallahi alhamdulillah.
Ya kasuwa kuma?
Wallahi lafiya kalau alhamdulillah.
Ya haƙurin ƙasa?
Wallahi lafiya lau.
Ai Eh, ai labarin ku na zo da shi.
Ya labari ne? Allah.
Wallahi lazi labari ne babba. Ka ganta? Waya ce ta matata.
Okay.
Na ji suna haɗa wata kutun gwila da ita da wani baƙauye daga can gida. Saboda na riga na kafa doka ta taɓaci a cikin gidana, ba shiga ba fita.
Kai.
Shi yasa sai na ƙwace wayar.
To kai garin ya ka kafa wannan doka a gidanka?
Ai ba ta da gaskiya.
To
Shi yasa nake juya ta, nake taka ta, nake mata wulakanci yadda na ga dama. To wannan doka da na kafa, ba na son wani baƙo ya zo gidana.
To.
Barantana a haɗa kai ko a cucen ko a yi wani abu.
Gaskiya to Allah ya rufa.
Shi yasa yanzu wannan wayar a ganin ka za ta yi nawa?
Wannan?
Duba ta sosai.
Wannan to za ta yi 50.
50,000?
Shine magana gaskiya abin da za ta yi.
To alhamdulillah, ina so ka siya ka ban kuɗin kawai in je in siya mana taliya.
A sai dai in an sai da ita. Maganar gaskiya a yanzu ba ni da kuɗi, Kabiru. Sai dai in an sai da ita sai ka zo karɓi kuɗin.
Ba za a samu kuɗi yanzu a hannunka ba?
Wallahi yanzu na je kasuwa.
To a siyar da ita, saboda zaman wayan nan ni matsala ce a gare ni. Illa ce. Gwanda a siyar da ita.
To zuwa.
Ko ya kaga shawara?
A'a, ai shawara ta rage taka. Ai ni ban san abin da yake faruwa a cikin gidanka ba.
Yawa.
Kaga ni nan ni ko ina shago. To yanzu sai dai Ubangiji in Allah ya kawo mana mai siye zuwa anjima, zan yi ƙoƙari, akwai wanda zan kira a waya, ya ce min yana neman waya. To insha Allah sai in mai magana sai ya siya. Ba damuwa A'a, awa 2 kuma.
Kamar awa 2 in na dawo yayi? To ba damuwa. Zan dawo bayan la'asar.
Wai Malam Kabiru, wai dan Allah me isa zaka siya mata da waya? Ka san mata da waya tana musu amfani sosai a cikin gida, tana ɗaɗɗebe musu kewa, irin kallo da su hotuna haka, ai ta dinga yi da ita.
Ba na son a dinga haka.
Ko ma ba ta yi kira ba ma, ai ta yi dan amfani da ita, ta ɗan yi kallo, ta yi hoto. Amma haka
Amma hotunanta da wasu waƙoƙi da bidiyoyi duk kai format.
Goge.
A siyar. Na yadda ni a siyar.
To.
Ta zauna ba waya.
To shikenan.
Ba na son shawara ka kuma.
Ba matsala.
Wani ai shishigi ne.
A'a, ba ka da matsala ya.
Ya na kama business ka samu 2000, 3000, kuma kana cewa wani a fasa siyarwa.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Shawara na baka wai ni a matsayina na wanda muke tare.
Ban ɗauka ba.
To shikenan.
Zan da yamma.
Ba matsala in Allah ya yarda. Karfa ne ganganci fa, karfa ne gaggawa fa na sai da wayan nan, saboda gaskiya da ka gani matsala ce ta afku tsakaninsa da shi da ita. Ba zan sai da wannan wayar ba. Ina da kuɗi na a jikina, ba zan tura mai ba, ba zan bashi ba, sai na ga abin da zai je da tukunna. Kan na gaggawa siyarwa gaskiya.
Bagobiri.
Ah, an Kabiru.
Ya garin, ya gida?
An Kabiru, an wuni lafiya?
Lafiya lau, ya rana?
Ya abubuwa, ya rana?
Alhamdulillah, ya kasuwa?
Wallahi kasuwa alhamdulillah.
Na ce bari in zo in karɓi kuɗin nan. Allah sa an siyar.
Wallahi tallahi ban sai da wayan nan ba.
To.
Wallahi ban siyar ba, daman shawara nake so in ƙara baka.
Ta me?
Daman na gaya ma so nake in ƙara baka shawara.
To.
Ta maganar kar ka sai da wayan nan. Dan Allah ka mayar mata da wayarta.
Ban gane mayar mata da wayarta ba. Da wayar tata da ita kanta ba mallaki na ba ne?
Gaskiya ne.
To kuma me sai an bani wani shawara an ce in je in mayar mata da waya?
A wani idan baka shawara dai.
Ba na so.
To.
Dole ne sai na ɗauki shawara? Bagobiri, idan ba za ka siyi wayan nan ba, za ka iya ban in je fam santa in siyar. Ko dan na kama ka dan ka ƙaru kake ganin kamar wani abu ne.
Kwantar da hankalinka, kwantar da hankalinka Kabiru. An jima na yi waya ɗazu. Na an jima zai kawo min kuɗin wayar in bashi wayar.
To.
Akwai wanda ya siye ta, na mai waya ya ce min an jima zai kawo min kuɗin sai in bashi wayar. Ka kwantar da hankalinka. Daman wai ni a matsayina daidai wanda zai dan baka shawara.
Ba na so.
To.
Ita shawara ce ba na so.
To amma ai ban so ka sayar da ita
Haka ce ma wani gaskiya, akwai wani wanda yake ai gaskiya kawai in ji 50,000. Shine gaskiya.
Ba ka da matsala. An jima Allah da zan
Sai na dawo. Zan zo ni ma in Allah ko ba kira ni ba zan zo.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai wannan mutumin ba zai ji wannan shawarar da nake gaya mai ba. Ni ba na so na sai da wayan nan wallahi. To Allah ya kiyaye. Amma tun da ya matsa haka dai zan haƙura in siyan mai da kayansa. Ni me ruwana.
Baby, na miki babban laifi billahi lazi.
Ban gane inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laifin me?
Ito wayar taki ce sai na ɗauka sai na kai wa Bagobiri saboda yana zuwa farm center, sai na ce ya je ya siyar mana, dan nemo mana ko ƴar taliya ce amma dinga dafawa a gidan, tunda na ga kayan abincin ya ɗan yi.
Eh, ƙwarai da gaske wayata ka ɗauka ka kai wa Bagobiri ka siyo mana taliya. An gaya maka kanwar uwarka ce ta yaye ni? Da za ka je ka kawo min taliya nan ma da kuɗi na, ni kaza ce da zan ci taliya?
A'a.
Au, shikenan ma ni ce ma zan ci da mu a gidan nan.
A'a.
To wallahi ka fita duk inda wayata ta shiga, ka fita ka nemo ta ka dawo da wayata.
To baby.
Sai ka ce baka san da wayata nake tallata kayana ba? Su TikTok su me dina da me nake yi? Nake tallata magunguna na.
Na tuna, na tuna.
Au, bakin ciki kake min kenan. Kana sani.
Baby, na tuba dan Allah. Bari in je ni to in Allah bai zan daɗe ta. Ai bai tafi ba ma, bai siyar ba ma. Ki haƙuri Allah ba na sanin ki ya ɓaci, ki haƙuri baby. Bari in je ni dan Allah.
Ba za ka ɗauki takalmin ba. Takalmi ka tafi a haka duk inda za ka je ka nemo min waya na, ka je ka nemo min waya na, wai ma taliya.
Akwai hisabi a ran kiyama, za mu mace duk daren daɗewa.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Dan Allah ina Bagobiri?
To
Ya je zai dawo, mu nan shi muke jira.
Wai gidansa da na sani ne nan ba?
Ya mana. Ya dai ce mana wai ya je gida, wai nan ba wai ya je dawo. Ma da yanzu muna jiran shi ba.
Kamar zai kai minti nawa don Allah kafin ya dawo?
Ya ce mu jira shi minti 3 ne.
Minti 3? Minti 3 ina? Ai ba zan iya jiran sa minti 3 ba.
Wannan kwa lafiya.
Yawa. Bagobiri! Bagobiri! Ah, bagobiri ne kenan ya fito. Ya zo ruwan wayata. Bagobiri!
Kai, wai waye ne?
Ni ne, Kabir ne. Ni ne.
Ya aka yi, Kabiru?
Waya za ka ban waya. Ah, ya na ga wannan?
Kuɗin zan tura ma. Ɗazu ɗazun nan na sai da wayan nan. Ɗazu ɗazun nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An sai da waya.
A na sai da wayar mana.
So kake ka janyo min masifa da bala'i? So kake mata ta kashe ni? Inna
To Kabiru, ba kai ka dame ni, ka dame ni kullum sai na siyan ma da wayan nan ba, kullum sai ka zo shago.
Na fasa, na fasa, wayan nake so. A ce masa na fasa, wayan siya.
Wallahi ɗazu ɗazun nan na sayar da babba wayan nan.
To shi babban dan uba sai ba mu wayar, mun fasa siyarwa.
Kabiru, kai fa ka dame ni, ka dame ni, ka dame ni sai na siyan ma da wayan.
Na fasa, na fasa, wani magana a batta ni, wallahi matata na rantse da girman Allah za ta iya ta kashe ni wallahi.
Kabiru, kai fa ka dinga damu na, ka zo yau kai ne yau ka dame ni sai na siyan ma da wayan nan, kuma na siyar da ita kuma ka zo ka ɗaga ma.
A bar magana, ita wannan magana a barta, a ɗauke ta a wulla da ita gefe, a bani waya, wayar matata, a bani wayar matata in kai mata wayar ta wallahi. Mun ci ku ta ban.
To sai dai mu je gurin Kabiru, sai dai mu je gurin babban.
Eh to mu je, na yadda mu je, mu je nan Allah. Dan Allah ka ga ni sauri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Dan girman Allah duk ka buka a zazzale ni. Wai wancan wancan ka ba ta duk ka ka daga mun hankali.
Kar ya tafi, kar ya tafi ne, kar ya tafi.
Dan Allah, dan Allah, kaga wallahi ba zan dinga yin gudu ba, maganar gaskiya kenan. Duk ka buka daga mun hankali. To ka taso daga gidana ka zo duk ka buka daga mun hankali.
Dan Allah mu gudu to ga
Wai kai, wai ko zan yi gudu sai ka ce wanda mai sata, ha duk ka buka daga mun hankali.
Ban gane sai ka ce kai sata ba, so kake na ɗauki maganar a ajiye maganar matata kenan, saboda kai ba ka mutunta matata, ba ka daraja matata.
Ni na ruwa na.
Ni ina ganin mutuncin mata, ni ina ganin mutuncin mata, ina ganin mutuncin matata, akan matata zan iya tada yaƙi wallahi. Zo mutum.
Kaga ni fa ba zai gaskiya ka dinga daga mun hankali ba, kamar wanda ne sata sai ihu kake mun kana jana da gudu, kuma ba hankali mana aje gurin.
Wani ba hankali ta wani ba hankali an ce sai da waya, zo mu je wajen sa sai ya bani waya ta wallahi. Kawai ni wallahi akan waya
Ina ilaihi raji'un wannan duk
matata ina za ta bani ne bacci bacci, wannan matata ba za ta bani na dinga yi ba, na rantse da girman Allah.
A kai, yawwa yawwa.
Ya haka mutane suna nan suna jiran ka, kai ka can ka je ka zauna.
Allah dan annabi yanzu a ina zan ga babba?
Babba? Subhanallah.
Wannan wayar nan na siyan mai ta wannan bawan Allah ya zo duk ya bi ya daga min hankali. Na rantsa da Allah ina gida fa ina zaune ya dinga ƙwanƙwasa min gida ya fito da ni. Yanzu duk ya bi ya daga min hankali, ina zan ga babba? So nake in bashi kuɗin sai bani waya.
Babba dai wanda na sani.
Shi babba.
Ai ko in dai maganar wayan nan ce nan, na ji maganar wayan nan babba kama Tsalha zai je garin su. Yau Adamawa. To wallahi ina tunanin babba ya bawa Tsalha ya je kawai baba su wayan nan.
Ai kuwa billahi allazi la ilaha illa hu za a tafi yana a kafa. Yana aka kai matata a kafa za
Kai wallahi to tsaya ka ji, na rantsa da Allah sai dai ka tafi yolan na a kafa. Ni ba ma hukaci ba ne zan bi ka yola a kafa. Wallahi sai dai ka tafi yolan na a kafa.
To billahi ina da waya tana wajen babba.
Tana wajen babba.
Ba tana wajen babba ba.
Tana wajen babba.
To mu je mu wajen babba wallahi sai mun tafi ya ban waya matata. Na rantse da girman Allah. Mu je mu wajen babba. Mu je wajen babba wallahi.
Da kuma ka zo ka bani waya ta mana.
A ina zuwa.
Inna lillahi wa to ko wannan fa ya ga ta kanshi. Kenan bari in je an jima na dawo na karɓo ta.
Inna Allah Allahumma ajirni fi masibati na shiga uku.
Za ka janyo min kisa, za ka janyo min bala'i.
Wai dan girman Allah, wai dan Allah dan Annabi, wai ni na sa ka sayar da wayan nan ko kuma kai ne? Wai ta yaya ka kawo min abu ka ce in siyan ma da abu, ka dinga takura min, ka dinga takura min akan abin nan. To na zo na siyan ma da ita, kuma ka zo ka ce min dole dole sai an fito ma da waya.
To ba na ce a fasa ba, mun fasa siyarwa, a damun da wayar matata, a bani wayar matata wallahi. Wace masifa ce wannan? A damu da wayata, a bani wayata.
To an riga an sayar da waya, ta za ka dinga ci a dama da wayarka?
Za ka dinga wani zancen masifa da bala'i, ba za ka ga masifa da bala'i ba sai mun je wajen babba an ce an sayar da waya ko waya ta bata, a nan za ka ga masifa da bala'i. Ni akan matata zan iya tada yaki, na rantse da girman Allah sai an ban wayar matata.
Kaga yanzu dai ba tafiya muke mu je gurin babban nan ba? To idan muka je gurin babban, in dai an rasa wai sai ka mun wannan masifar da bala'i, amma duk ka zo ka bi ka daga mu hankali, sai wani mita kake mun muna tafiya.
Baka san me nake tunowa bane in na koma gida, baka san me nake tunowa ba in na koma gida ba.
Yanzu ina
Mu je wajen babban, ni mu je wajen babban.
Haba dan Allah, duk ka bi ka daga mun hankali, haba dan girman Allah.
Ka bi sauri dan Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kawo sauri, kawo sauri dan Allah, ni sauri mu je mu.
Za ka kai Kabiru, za ka ji in gaya ma, da ka yau ni da kai alaƙar kasuwanci na yanke ta babu, kuma na rantsa da girman Allah ko caji kar ka ƙara kamun, wallahi tallahi ka ƙara kamun caji na ɗakar yan sanda. Wannan tsariyar masifa ce, ai gwandan sai ka ga gwandan sai ka sata wallahi.
Kai ka isa, ka isa na ƙara ɗauko kaya da kaya maka, sai da kaya a wajen ka, ai ba shi da amfani. Asara ce, tsiya ce, ga za ka janyo mu masifa. Ni ai na yi da na sani sai da kaya, wallahi sanin kama na yi da na sani.
Ni kai sanin ka na yi da na sani, ha kawai ka zo ka kawo min abu ka haɗa da masifa.
Allah ya tsine ma albarka.
Na yadda.
Allah ya tsine ma albarka.
Wallahi tallahi da in sai kayan ka dai, wallahi gwanda na sai kayan sata.
Eh, dama kana sai ka sata, kai ma tsohon ɓarawo ne. Mu je gidan su babban, mu je gidan su babban sai an bai mai mata ta wallahi.
Inna ilaihi raji'un.
Kawai.
Yawwa, kaga babban can ma.
Yawa to.
Alhamdulillah. Kai kai, wannan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Salamu alaikum. Bawan Allah, dan Allah, dan Allah, wallahi ina cikin masifa, ina cikin bala'i, ka taimaka min. Wallahi babba masifa ce jajajir babba ta taso a gidana, dan ya Rasulullahi ka taimaka min. Dan Allah, dan Annabi.
Wai me ya faru ne? Ka tsaya sai wani dan Allah dan Annabi kake. Me ya faru? Gaya min me ya faru.
Salamu alaikum.
Yawa.
Babba.
Bagobiri.
Eh babba, ya garin?
Yayo.
Wallahi lafiya Wallahi duk a gajiye nake wallahi babba.
Ka ce kai ne ta nan.
Wannan mutumin duk ya biya daga min hankali wallahi. Ka san me yake faruwa babba? Ina wannan wayar da na kama ka siya?
Eh.
Dan Allah babba, taimakon da zaka yi min guda ɗaya. Dan Allah in tura ma kuɗinka ka bani wayar nan. Wannan wallahi in ka ga masifar da ya zo ya ja min yau ɗin nan, zagayewa muka muna ta neman ka. Dan Allah babba ka yi haƙuri in tura ma kuɗin nan, dan Allah ka bani wayan nan dan Allah babba.
Wayan nan da ka siyan mu.
Eh.
Taɓija.
Me yake faruwa?
Ai ko an yi gwari.
Gwarin me?
Wayan nan. Wallahi na tura ta. Ka san daman na gaya ma ba ni zan yi amfani da ita ba.
Wallahi wa inna ilaihi, masifa biyu. Ina ka tura
Baba ta na sai wa na tura mata ita can Yola.
Yola.
Yanzu na ba wannan yaron Alha, ka san ai taron garin mu ɗaya da shi.
Eh, dan Yola ne.
To shine da zai tafi
Kai.
Na ce da Allah ga sako na na babanmu. Da Allah ya kai mata.
To amma babba, ta ya za a ce tsofaffi suna amfani da Android? Ya za a yi to mu tafi yanzu mu je mu tare shi?
To ya ba za ta yi amfani da Android ba.
Da Allah yanzu babba, wannan taimako za ka yi mana dan Allah wayan nan ta dawo.
To waya dai yanzu na tura ta Yola.
Eh.
Yola, billahi allazi la ilaha illa huwa, za a tafi Yola a kafa. Billahi allazi ne wadda ha mu je mu tare shi ya ba mu wayan.
Kai wallahi sai dai ka tafi Yola na kafa. Kaga daga nan gurin babu inda za ka ƙara jana na tafi dan ka wahalar da ni wallahi.
Billahi allazi sai an bani wayan matata.
Ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata, ku dakata.
Wallahi sai an ban waya.
Ai yanzu nan Malam Salam ya tafi, bari in kira shi a waya in ji. In ya yi nisa to in bai yi nisa ba ma duk zamu ji.
Yau babba taimaka ka kira shi dan ni wallahi ba mahaukaci bane zan tafi Yola a kafa.
Ba ka zo wani tada hankali kake akan waya. Sai ka ce wanda kanwarsa ta yaye shi.
Kira shi,
A ban wayar.
Kira shi babba.
To waya za ka shiga ne?
Haba. Wannan masifa, wannan masifa ta wannan mutumin.
Hello babaya.
Ya kana ta ina ne?
Har yanzu sau nake jira, ina dai bakin titi.
Oke, baka karasa ba. To da Allah dan jira mu a bakin titin, yanzu nan zamu zo da Allah, minti kaɗan.
Oke, za ka zo? Oke, to ina bakin titi, sai ka ƙara so.
To sake ni mana.
To ba manja na kake yi. Kai ya zai
gudu mu je mu da Allah.
Aka yi mun, kai ma bara i gwada ma.
Aka gudu sai ne.
Wannan ai
Wai kai kalau kuwa?
Kalau.
Ai wannan da kake gani
ɗan raina fa ne wallahi tallahi.
Ai mutum
haɗa alaƙa da wannan, ai ka haɗa alaƙa da bala'i.
Ciki.
Hawa.
Ofi.
Kana haɗa alaƙa da wannan, ka haɗa alaƙa da masifa.
To abin waya ta wallahi. Wannan waya ta wallahi.
Lafiya malam?
Wallahi na kasa gane wannan irin rawar kai ne da kai, tunda muka ce ma za mu zo za a karɓi wayan nan za a
Kai baka san halin wannan ba ko babba?
Duk ka buƙata da hankalinka.
Duk ya ba mana da hankali ke, duk ya ba mana hankali wannan masifafan.
Alhamdulillah sala.
Ya
lafiya kuwa?
Mutum na ya?
Wallahi lafiya Wallahi.
jama'a. Ina Na wayan nan da na baka.
Wannan waya ta wallahi.
Wayan nan tana nan.
Eh.
Lafiya kuwa?
Ina ba lafiya.
Me ya faru?
Wannan ya zo ya siyan mun da wayan shaki girban.
To. Ikon Allah.
Kai to ka jira mana. To zan gaya ma ungo. Wallahi tallahi da kai rana irin ta yau na gaya ma a baya na yanka alaka da kai. Don haka ko bakin shagon caji na ka ƙara zuwa, na rantsa da girman Allah sai na ma hukuncin da baka tunani, kuma da kai na ɗau lauya in dai akan ka ne.
Ai ba zan ƙara kawo muku, wallahi ba zan ƙara kawo sai da waya ba, kuma ko caji ba zan ƙara kawo muku ba.
Ƙara kawo
Allah ya isa, Allah ya isa, kuma wahala da kuka sani.
Na da gaya ma, wallahi na da gaya ma, wallahi tallahi, wallahi tallahi. Wannan ba mahaukaci ne fa.
Shi wannan wallahi ba lafiya ne.
Ai wannan da kake gani, wannan da kake gani dan masifa ne.
Ina ne? Ina bagobiri?
Gani nan babba.
Ya kamata yanzu za ka yi harƙalla ka rinka siyan kayan mutane, ka san kayan wanda za ka rinka.
Ai wallahi babba kawai ka dai bari kawai.
Ka daina siyan na mutane haka haka.
To ina na sani ni ma in ban da yanzu.
Yanzu yanda za a yi, bari in baka akawun ka samu kuɗin wayata. Sala.
Na'am.
Bari mu je farm center da kai.
To.
Mu sai wata wayar sai ka wuce kawai.
To ba da waya. Yanzu mu je farm center kenan.
A faɗa mu account number in tura ma. Ya zan yi wannan wahala?
Bari in baka obi.
Ba ni.
90